Assalamu alaikum warahmatullah. Ɗan uwana traders, barkanmu da safiya, barkanmu da wannan lokaci. Idan har kai traders ne a wannan bidiyon, so da kai nake wannan bidiyon, ba holders ba. So amma duk da haka, mai holding ma yana da kyau ya kalli wannan bidiyon domin zai masa amfani. So a wannan bidiyon za ku ga gani a cikin chart pattern na BTC a kuma kasuwar Binance. So a wannan bidiyon, insha Allah, za mu dan duba abin da kasuwar take ciki a yanzu, sannan kuma mu ga me ya dace mu yi, sannan kuma me ya dace a ce mun yi taking a yanzu a wannan point da muke ciki. So kamar yadda kuke gani, wannan zigzagging da kasuwan ta yi na kusan wata guda ne, wanda tun daga dumping da ta yi na 32,000, ta yi dumping ta zo ta dala 17,000. So daga nan ta bada wasu pattern da ake cewa abinan tweezer pattern. So wannan pattern da ta bayar, daga nan ta fara zigzagging a wannan gurin. So idan ka duba nan gurin, daga wannan gurin in ka duba candlestick zuwa nan, za ka guda bakwai ne. So kar ku manta, time frames nawa yana one day time frame ne. So da haka za ka ƙirga kowane candlestick nan yana representing na one day ne. So kwana ɗaya ne fitar da shi. So idan ka duba daga nan gurin, ta ba da candlestick bakwai tana ɗagawa, kusan kwana 7 ce tana ɗagawa. Da ta zo nan sai ta ɗan ba da wani point, sai ta sake wa dumping. So ta dumping, sai ta sake taɓa wannan gurin da aka saka support line nan. So kamar da kuke gani, na ja wannan support line tun daga kasuwa tana wannan gurin na ja shi. So da wannan resistance line nawa yana wannan point din ne, domin in kuka kula, kusan sati 3 ta yi, in ta zo ta taba shi dawowa take yi. Idan ka irga wannan pattern na wannan candlestick din, zaka guda bakwai ne a nan. One week ta yi tana ɗagawa, sannan ta yi sati ɗaya tana sauka. Zaka duba, za ka su guda bakwai ne zuwa wannan ƙaramin. So haka idan ka duba daga nan, sai da ta yi sati guda tana ɗagawa, ta zo ta sake lasansa wannan resistance ɗin, ta sake lasansa, sannan daga nan ta sake komawa nan ƙasa. To ta zo nan ƙasa ne, a nan ta zo ta bada wani point da ake cewa engulfing bar pattern. So daga nan da ta bayar da shi kuma, dama kun san abunan pattern ne mai ƙarfin gaske, sai dai daga ta kai ta dala 24,000 da wani abu, sannan ta ɗanyi reversing. So wannan dala 24,000 da ta je da yanzu, bari mu ga kwana nawa da zuwansa. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kwana 7 kenan da zuwan shi. So tun da ta je ta kuma ta dinga yawa ƙasa, sai ta zo ta nan gurin. So abin mamaki a nan, gashi nan bata zo ta taɓa mana support line ba, ta kuma ta sake ta juya. So amma kafin mu je dai nan gaba, bari ku duba, mu duba abin da ake cewa RSI, RIR, sorry, RSI namu. Daga nan gurin za ku ga RSI namu. Bari mu duba ku ga percentage ɗin da yake nuna. Wannan line shine RSI, abin da muke cewa RSI, ana duba tafiyan chart pattern da shi. So idan ku duba RSI namu a nan, za ku ga 22 yake nuna. Sorry, bari mu shi daga wannan point ɗin da ta zo ta nan gurin. Na zuwa, sorry. To za ku ga RSI namu, za ku ga 22 ne. So bari ku ga da ta zo bullish, ta zo nan gurin, za ku ga abin da abin RSI namu zai koma nunawa. Za ku gani, idan kuka duba RSI, za ku kalli 72%. So already ta riga ta yi making na abin nan gun da ake taking profit. So wannan bidiyon, kar ku manta, na gaya muku cewa traders ne ke wannan bidiyon. So ya kamata mu san halin da kasuwa take ciki, sannan kuma mu san abin da ya dace mu yi. So a yanzu kusan za mu iya cewa jiya jiya ne kasuwan nan ta saka wannan point din, wanda daga nan ta juya mana. Idan muka duba, za mu bari mu duba RSI namu a nan gurin, ga me yake nuna. Okay, kasuwan ta bari mu haka. Idan muka duba nan gurin, za ku ga RSI namu 36%. So kun ga bai zo ya taɓa resistance ba. Inda ya taɓa resistance, za ku kalle shi 20 something ne. So amma bai taɓa resistance ba, ta juya. To juyawan da ta yi nan kuma, so shi ya kawo za ku ga RSI, bari in koma dai, RSI din bai zo ƙasa sosai ba. So duk da haka dai, wasu nan gurin ba su cika shiga trading a irin wannan gurin ba, amma kuma ana shiga saboda duba da RSI. Kaga 36%, ai RSI gurin shiga ne. Abin da ake nufi, wannan RSI din shi zai baka abin din 100% na wannan abin support and resistance naka.
Support and resistance naka, idan har RSI naka ya haura 50, to wasu ba sa siyan kaya. Ma'ana coin nan da ya taɓo da daga nan ya juya, wasu ba za su siya kaya ba domin yana 50. So wasu idan har ya taɓo ya zo 30, to gurin taking profit ne, za a iya siyan kaya. An san ko da su abunan resistance ya koma, an samu alkhairi. So idan ka duba za ka kalli 30% ne, 36% ne. So kaga wasu za su iya taking profit a nan gurin. So abin da yasa idan har bai tako ya zo irin 30 ɗin nan ba, ko da ya koma can din, ba wani riba zai baka sosai ba. So amma mafi mafi abin da ake fi buƙata, ya zo ya taba support. In ya taba support, in bai breaking down ba, ya nuna alaman zai juya, a nan ana saka kuɗi sosai, domin Allah da ya zo resistance, kusan times one za ka samu a wani coin din kuɗin ka zai maka. So abin da za ku duba a nan gurin yanzu, RSI namu, idan kuka duba yanzu za ku ga abin da yake nuna 64%. So da haka ma'ana 64% nan ba yana nufin daga nan ba. Inda daga nan coin din ne tashi, to da RSI namu idan ka zo ne yanzu ka taba, za ka same shi a 8 something ne. So kun gani, 64% ne. So RSI din zai fara maka bayanin kasuwan ne daga nan gurin zuwa nan gurin 64% ne. So abin da muke nufi a nan shine, idan har kai trader ne yanzu kuma ka sai kayanka ne dan ka dan samu riba, so a wannan point din yana da kyau fa a yanzu ka san abin da ya dace kai. So ni da ba zan baka shawaran ka sai da kayanka gaba ɗaya ba, amma a yanzu haka ne da nake maka wannan bayanin, na sai da 3%, abin na sai da 70% na kayana, domin ina jiran ga abin da kasuwan za ta yi a wannan gurin. Kar ku manta time frame nawa one day ne. So da haka yanzu wannan pattern din sai ya cika kwana ɗaya kafin wani zai bayyana. Unexpected za ku ga shi wannan din kuma zai iya koma bearish pattern saboda yanzu ya fita. Wato ma'ana zai iya komawa idan ta yi dumping a wannan kwanakin da muke ciki, ya dawo bearish pattern. Kun fahimci me nake nufi? So da haka yanzu zaka bibiyi kasuwar nan ne a hour time frames. Zaka mayar da time frame naka zuwa hour. So kamar yadda kuke gani yanzu kowane pattern, to kun gani, idan kuka mai da shi za ku ga kasuwan ta fara juyewa. Kun gani, yanzu haka da muke ciki, kun ga ta bada awa 2 nan duka faɗuwa take yi, amma ba wani abu ba ne, za ta iya bada sake wasu awa 2 ta sake haurawa ta yi breaking ko kuma ta je daidai gurin da ta je ta a yanzu. So abin da nake nufi a nan shine, lalle yana da kyau a yi taking profit a wannan point ɗin da kasuwa take ciki, ba sai ta dawo maka irin something kamar irin guraren nan ba ka zo ka ce za ka siyar da kaya saboda tsoron ka ta faɗi. So idan already aka ce kasuwa a yanzu ka yi taking profit a wannan point ɗin kamar nan gurin, to alhamdulillah, ko da nan ta dawo nan haka, to idan ka sai kaya za ka kalli ka sake samun abu nan kusan times one na kayan da kake da shi. Wato ma'ana dukkan wani coin da kake holding a yanzu ko kake trading nashi, so yana da kyau ka je ka duba chart pattern nasa. In dai yayi daidai da na BTC ɗin nan, to ka zana masa support and resistance kamar yadda ka ga na zana wa wannan. To hanyar da zaka zana masa kuma shine, idan ka shiga kasuwan, kowane kasuwa ka shiga, amma ka sani yawanci wannan abu din ya fi amfani a irin su KuCoin, Binance da kuma su OKX. So idan ka zo ka shiga, za ka zo ka duba wannan gurin da aka saka dan biro biro nan ne, za ka yi clicking nashi. In ka clicking nashi, zai zo sai ka taɓa wannan gurin. Yayin da ka taɓa shi, zai zo nuna maka wannan layukan. To horizontal line za ka zaɓa saboda shine dogo, ba shi da ƙarshe. Duk wanda ka sa a nan za ka kalli yana da ƙarshe, sai kuma yadda ka daidaita shi zai tsaya. So amma in ka sa horizontal, kawai daidaita inda kake so za ka yi. So kamar yadda kuke gani, wannan shine hanyar da na bi na saka. Yanzu bari mu taɓa horizontal ku gani, mu sake fidda shi. Misali yanzu mu sake fidda shi, mu ce za mu sa shi a wannan point ɗin, za mu ga ya fito. So kamar yadda kuke gani yanzu, kaga za ka iya kama shi duk inda kake so ka yi da shi. Sorry. So kamar yadda kuke gani da yanzu, za ka iya ɗora shi duk inda kake so a kasuwa. So gashi nan na ɗora shi. So abin da nake buƙata a nan mutane su sani shine, wannan kasuwan da kuke kallo a wannan point da take, unexpected za ta iya yin reversing. So da haka dole ne yanzu mai taking profit. Idan ba haka ba, kasuwan ta dawo daga wannan point din, za ka kalli ka shiga deep. So abin da yasa Kasuwan zigzag take a wannan point da kusan sati, kusan wata nawa ma zan ce, kusan almost wata 2. So da haka kaga babu wani abin da zan babu buƙatar a ce a yanzu ka tsaya kana abin ɗin kasuwa. So da haka wannan point ɗin da muke gani a yanzu, dole ne za mu yi taking profit a kansa inda har trading muke yi. So ga wanda suke holding kuma, kamar yadda na gaya mana, idan mutum holding yake yi, so wannan duk ba damunsa zai yi ba. Kawai abin da ya kamata dai mutum ya yi, ko da holding yake yi, ya saka abin da ake cewa stop loss. Menene stop loss? Abu kamar yadda na gaya muku a wancan bidiyon, ana hasashen dip a nan gaba kuma duk. So da haka shi yasa za ku ga na zana support line na babba. Idan muka mai da ita weekly time frame, za ku kalli na saka abin da ake cewa support line nawa, wanda za ku ga na gaya muku wannan line shine line da muke tunanin za ta zo ta bada wa mutane abin da ake cewa dip. So wannan line ake jiran kasuwan ta dawo ta lasa kafin ta juya, kowa ya mayar da hankali, ya kwantar da hankali a kanta. So tunda dai har bata zo wannan line din ba, sai take zigzag a wannan point din, to yana da kyau a wannan point din a yi trading a dan rage asara. So wannan gurin guri ne na trading. Duk sanda ya kasuwa ta samu irin wayannan point din, ana trading a gurin sosai da sosai, kuma ana samun kuɗi sosai da sosai a gurin. So kamar yadda kuke gani, inda za mu yi baya, za ku ga kasuwan duk tana irin wayannan abubuwan. So idan ka duba a nan gurin, za ka kalli ta yi zigzag sosai da sosai. Za ka kalli daga nan gurin, za ka da take zigzag. So nan duk mutanen da suke trading suna fitar da suna rage asarar su. Wasu kuma dama ba su yi asaran ba, kawai suna taking profit nasu ne. So haka dole ne a wannan low point ɗin da kasuwan da take ciki a yanzu, yana da kyau mu yi abin da ake cewa trading. Idan muka yi trading namu, sai mu dan samu alkhairi. So wannan shi yasa ne wannan bidiyon a yanzu. Idan har kai trader ne, lalle yana da kyau kai taking profit a wannan point din. Kun gani, tunda shekaran kusan kwana 6 yanzu da ta zo ta samu wannan gurin. Sannan abin da nake so nuna mana a nan, ku fahimta, kusan zan iya cewa dama na ga muku wayannan duk charting duk guda bakwai yana representing na sati ɗaya ne. So idan ka duba, nan sati ɗaya ne, nan sati ɗaya, sati biyu, sati uku, sati hudu, sati biyar. So idan aka duba wata ɗaya da ya wuce baya, zigzag da kasuwar take a wannan point ɗin take tsayawa. Kun gani, da ta zo shi sai ta kwana, da ta zo shi sai ta kwana. So abin da yasa ake saka wannan line, babban amfaninsa shine idan ta yi breaking na line, to riba za ta baka sosai da sosai bi iznillahi ta'ala. Sannan abin da ce muku a nan gurin ku yi taking profit, ku sayar da kaya, ku dakata, ku jira ta, shine idan ta haura ta saka maka candlestick ɗaya a saman wannan resistance line naka, so in Allah ya za ta baka profit din da at least sai ta kai kusan nan gurin. Abin da nake so ku fahimta a nan shine za ku ga kusan sati 4, kamar yadda na gaya muku, nan shine resistance line, nan kuma support line. So a wannan lokacin zigzag da take yi, za ku ga idan ta zo ta nan gurin, bari mu gama wani dala nawa take bayarwa. Ok, dala 21,000 yake zuwa, sai ya sauko ƙasa ya dawo irin dala su 17, 18, kun gani, zuwa dala 19,000. Idan ya haura yana zuwa dala 21,000 ne, sannan sai sauko. So idan kuka duba a dala 21,000 na anan ake taking profit a wata ɗayan nan da ya wuce. Sannan ana abunan target line kuma ana zuwa a same shi a dala 18,000, 17,000 da wani abu. So da haka yanzu wannan point da ya zama resistance a wata ɗaya da ya wuce, to gashi nan gurin kuka duba ya yi breaking na resistance line na mutane, ya saka candlestick guda ɗaya a sama. Kar ku manta, ba toliyan candlestick nan ya sa ba, wato ma'ana candlestick ya sa guda a sama resistance na wata ɗaya. Chart pattern na wata ɗaya da ya wuce, ya saka candlestick ɗaya a saman resistance line na mutane, sai mutane suka ci gaba da siyan kaya. Sai ya ƙara saka wani candlestick na kwana 2 kenan, ya ci gaba da tashi. Sannan kwana na uku ma da ya saka wannan candlestick din, sai da ya bada toliyan da na ganin shi ma ya kai kusan dala nawa? Bari mu gani, dala 24,200 da wani abu. So abin da yasa ake zana wa'annan line kenan ga kai trader ko mai holding. So yanzu kaga yanzu wannan line namu a wannan time da muke ciki, resistance namu yana akan dala 24,000 ne da ɗan ɗoriya. To idan har coin ɗin nan, kamar nan ce muku a yanzu mai taking profit a wannan point din, idan har coin ɗin nan muka sayar da kayan mu a yanzu, sai ya zo saka candlestick guda ɗaya ana, to za mu iya mayar da kuɗin mu, sannan mu ɗan sa masa abu na order limit a sama. Next candlestick idan ya zo kwana ɗayan nan, zai ba mu profit a ciki. Abin da nake nufi, idan kaya ka sayar da kaya a nan, sai ka samu washe gari kasuwa ta yi breaking na resistance line naka, ta sa candlestick guda ɗaya, to.
Za ka iya mayar da kuɗinka, sai wannan line sai ka mayar da shi stop loss naka. Wato idan za ka sa stop loss a wannan line, sai ka saka stop loss a wannan dala 24,000 nan. Sannan taking profit kuma sai ka saka masa. Kai, ina tabbatar muku, idan har coin din na yi breaking na wannan resistance line, to Bitcoin sai ya tafi dala 30,000. Abinda za ku duba a nan, za ku ga wannan layukan, wannan abunan resistance line din dala 21,000 yake rating a gurin. Duk za ku kalli sati kusan uku ko huɗu a nan yake wannan rating din, ya je ke dawowa. So amma da yi breaking, za ku kalli ya tafi dala 24,000 daga dala 21,200. So da haka idan ya breaking din wannan, za ka iya samun shi dala 28,000 ko dala 30,000. So wannan shine abin da nake nufi a nan. In dai har ya breaking, to Bitcoin zai tafi dala 30,000 ko 28 ko da tara haka. So da haka za ka saka stop loss naka a wannan point din, sannan sai ka saka order limit naka a dala 30,000 ko 28. Wato wannan na maka bayani akan coin din da zaka siya. Kowane kalan coin ne zai maka wannan abin. Amma yanzu bari mu koma kan wani coin daban wanda ba BTC ba, domin mu ga chart pattern din yaya yake tafiya da sauran coins. To ga wannan coin da ake cewa C98. So C98 ne wannan. So za ku ga chart pattern nashi shi ma the same thing da na BTC. Za ku ga shi ma gashi nan yanda yake ba wa mutane riba idan ya tashi, sannan da yanda yake sauka. So misali yanzu kun ga wannan shine chart pattern na wannan coin din. To a ce kana da coin din, ka sai coin din na misali a nan gurin a 0.4. Ok, bari in sake dan matsar da shi a 0.4. Idan kuka duba za ku ga idan a wannan point din ka shiga, za ga price din coin din yana 0.4 ne. Kun gani? Kun ga wannan shine price 0.42. So yayin da ya zo nan gurin, za ga ya baka profit din 0.47 abunan cent. So da haka idan ka saka masa, za ka saka masa resistance naka ne a nan, kai kuma nan gurin, sannan za ka saka masa abunan support line naka ne a nan ƙasa. So da haka idan ya zo ya yi breaking na support line ka, misali ya zo yi breaking ɗin nan gurin, to za ka ɗora masa abunan riban ka a irin 0.8 ko 0.9, tun da ga 0.5 shine resistance line naka. Idan ya maka breaking, to za ka iya sa wannan coin din ma a $1 time frame kawai. Za ka saka mishi $1 a profit naka, sai ka jira shi. So abun da yasa nake muku wannan part abin nan charting din, abin nan tutorial akan BTC. So BTC ya fi daɗin abin da ake cewa bayani ne, saboda shi kasuwan shi ake dubawa. Idan kuka duba za ku kalli gashi na dukkan wani coin na a yanzu na je na sa masa wannan point din. Duk wani coin da nake da shi, na je na saka masa wannan support and resistance din. Sannan kuma ina taking profit da duk sanda kasuwa ta zo ta taba min resistance nawa, ina taking profit a wannan gurin, ba na wasa da wannan gurin. Sannan idan kasuwa ta taba support line nawa, na ga bata yi breaking ba, ta sa alamar juyawa, nakan yi buy a wannan point din. Sannan kuma nakan idan na yi buy din, nakan saka stop loss a ƙasa da wannan point din. Wato ma'ana yanzu idan ka sai coin na, idan da kasuwar nan za ta dawo ta zo ta taba maka wannan support line din, to za ka yi sayan kaya a gurin. In dai kaga bata yi breaking ta baka wani candlestick a ƙasa ba, za ka yi sayan kaya a gurin. Idan ka tashi, sai ka saka stop loss naka a ƙasa da gurin kaɗan, kamar daidai nan gurin, sai ka saka stop loss naka a nan. So sai ka kwantar da hankalinka, sai ka saka profit naka kuma a wannan resistance naka. So wannan haka hanyar da zaka bi kenan. In ka saka take profit naka a wannan resistance, so ka kuma sa stop loss kaɗan a ƙasa da support line naka, so za ka kwantar da hankalinka. Idan kasuwan ta ci gaba da tafiya, ba ruwanka. In ka ga dama sai ta je resistance ka siyar, in ka ga dama in ta zo tsakiyar nan ma ta baka riba, za ka iya siyarwa. So shi yasa gaskiya kar a dinga wasa da abin da ake cewa resistance line. Duk sanda kasuwa ta taba shi, a dinga taking profit na kaya. Ko holding nake ne, idan kasuwa ta zo irin nan gurin, na kan sayar da kaya in dakatar da shi. Sai dai wannan irin holding din da nake, irin coin din da nake sa su a irin exchanger da bana amfani da ita, wato irin holding na sai baba ta gani, to irin wannan holding din ne bana zuwa in taba su. Amma in dai coin yana babbar exchanger da nake amfani da ita, na zo na ga resistance point, coin ya kai ya dan daga, so nakan sayarwa, sannan na saka masa buy a tsakiya tsakiya ko kuma ƙasa. So wannan shine abin da nake so na faɗa mana a wannan bidiyon. So kowa ya je duba chart pattern na kasuwan coin ɗin da yake da shi a yanzu. In dai har ya kalli ta bashi profit ɗin nan, kare ya wasa da wannan point ɗin. Sannan ko holding za ka yi, Idan ta zo ta baka irin wannan proof, amma ko da ke holding ka holding ne, just ka saka stop loss naka a ƙasa da wannan point din, sai ka bar coin ɗinka. Wannan point ɗin sai ka ɗan saka stop loss naka a nan. Kun fahimci me nake nufi? Idan ka sai coin a $1, sai ka saka masa stop loss a 0.8. So in dai ya zo 0.8 nan, to candlestick ɗaya ne. To da ya fitar da candlestick ɗayan nan kuma kasuwa za ta yi dumping. So kaga already kai ka riga ka sa stop loss, ba zai ta yi dumping da kai ba. So kada ku ce mun dai ba ku san inda stop loss, yanda ake saita stop loss ba, domin har bidiyo ne mai kyau a wannan channel din, kuma na san da yawa mutane sun kalli wannan bidiyon. So wannan shine dan takaitaccen bayani a wajen mana a wannan bidiyon. Kar ku manta, yan uwa, idan kuna bibiyan ba kuma na subscribing ba, yana da kyau kuma na subscribing, sannan ku dinga danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne duk bidiyon da zamu ke ɗaurawa, YouTube za su ke sanar da ku kai tsaye. Mun gode, mun gode, mun gode.